Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatul Rasul a yage.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraron mu a wannan shiri na Mimbarin Sha'irai. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, a yau mun ɗauko ɗaya daga cikin manya ko kuma mace dattijai na gwagwarmaya a cikin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yau da shi za mu tattauna, za ku ji sunansa da bakinsa, sannan sai mu shiga cikin shirin gadan-gadan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai dai salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu saurare za su so su ji sunan Sayyadi da kuma takaitaccen tarihi.
To, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Ni dai sunana Tijjani Yakubu Warure, wanda aka fi sani da Tijjani Warure. Ni dai an haife ni a unguwar Mazan Ƙwarai cikin Binsifal, amma duk na taso da rayuwata ne gabaki ɗayanta a Warure. Na yi makaranta ta zamani da ta allo duk a Warure cikin
Sai dai ya yi mana wayo ya bamu a ture. To duk da haka sai mu koma ɓangaren da aka fi shahara a kai, shine yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya aka yi aka tsinci kai a wannan teku mai mashashen albarka?
To, alhamdulillahi. Ni dai a rayuwa na tsinci kaina a cikin wannan sabga tun farkon shigowa fara harkar majalisi da ake cewa na ƙungiyoyi, har aka dawo layin kai kaɗai gayya. To cikin ikon Allah tare da mu aka fara wannan harka, gashi kuma har yanzu cikin ikon Allah ana yi da mu insha Allah. Bismillahi rahmani, ka taimake ni ya rahmani. ‘Yan baituka fa zan yo ni a gurin Sasidu Nurullahi, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulul. Ya Rabbi, ka ƙara tsiranka da aminci har kusancinka ga shugaban dukan bayinka mai girma Rasulallahi, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulallahi.
Wani zai gane me kake nufi da wai tun ana majalisin ƙungiya aka dawo na kai kaɗai gayya ba, menene wannan kalmomin?
To shehi, ita wannan maganar kamar yadda na faɗa cewar maganar ƙungiya, mun taso cewar a cikin unguwar Warure inda muka kafa wata ƙungiya ta yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Jama'atun Nurin Nabi. To a cikinta muka taso ana sabga ta majalisi haka, tun ma dai ba mu da damar da za a ce za a siyi bandiri ko kayan lasifika haka muke da jarkoki. To kuma daga nan cikin ikon Allah ana yi aka samu damar siyan mandirai, da aka samu bandirai ana bubbugawa da shi. To sai da ya zamto cewar ƙungiyar da muna cikin tafiya a ciki kamar yadda sauran sha'irai su ma suka kafa ƙungiyoyi suna tafiya a cikin ƙungiyoyi. To sai irin waɗannan matsaloli da suka zo, kowa ya kama gabansa, kowa ya kama gabansa. Da mun haƙura mu ma a cikin sabgar, sai muka ga cewar magabatanmu a wannan lokacin kowa ya ware ya siyi kayan lasifika irin nasa. To wannan siyan kayan lasifika nasa da ya samu da bandirai da aka ware, to sai ya zama cewar idan mutum ya wannan warewar sai a ce kai kaɗai gayya. Kai kaɗai gayya. Lokacin ƙungiya ku da yawa ne. To amma yanzu sai ka zama kai kaɗai gayya. Kai kaɗai za ka gayyato jama'ar da ƙungiya za ta tara, ka taho kai majalisi da 'yan mandirinka da 'yan amshinka. To shine fagen kai kaɗai gayya.
Wato a da yadda ake majalisi shine sai dai a gayyaci ƙungiya sai da taura sha'iranta.
Yawwa, da Eh,
wannan yayi, wannan yayi. To da aka samu matsala shine sai a koma majalisi ɗaiɗaiku.
Eh, sai ka ga mutum ya zo shi kaɗai. Da wani rediyo ma zai ɗauko ijuna rediyo. Wani kuma za ka ga cewar haka za a yi a tashin.
Wannan shi ne dalilin kai kaɗai gayya, mutum ya ware ya koma shi kaɗai.
Wato sai duk da haka akwai abin da ya ɓuya a cikin tarihin naka. Yaushe ka fara yin kasida? Sai ka ce tun ana kai majalisin ƙungiya aka zo kai ɗaya gayya. Mai sauraro zai so ya san, a'a, tun kana ɗan shekara nawa kenan ka fara majalisin kai?
Subhanallahi. To, tun dai ana da ƙuruciya shi zan iya cewa aka soma wannan sabga. Yau ina ganin kimanin shekara kusan 36 zuwa da bakwai. Sabida ina yin lissafi da 88. Bana manta kusan wannan lokaci muka soma wannan harkar. To in ka yi lissafi cewar 1988 zuwa yau zai zama 36 ko da takwas.
Eh, lallai ana gwagwarmaya.
Eh, insha Allah.
To
Amma dai shekarun fa 'yan kaɗan ne.
Hakan ma.
Nawan.
So ki san da aka fara
Eh, ai nawan kaɗan ne shi sa.
To wane mutum? To sai dai ana tuna wace kasida aka fara?
Eh, nakan tuna da na fara. Ita ma kuma ba tawa ba ce, kasancewar ana da sha'awar abin to kawai sai nake yin ta, kuma daga baya sai na zo na fara waƙoƙi ƙasiduna na ƙungiya. To bana manta wa'yannan ƙasidu da na soma a rayuwata shi.
To ko za a rera mana ko baiti ɗaya ne a cikin mu ji?
To sai dai baiti ɗayan kamar haka. Kamar ita yanzu in ɗauka wacce na yi ta ƙungiya. Akwai ƙasida ta da nake ta ƙungiya nake cewa Nurin Nabi ta tsaro bege begen masoyi ya ɗahi. To wannan ita ce ƙasida da zan iya cewar alfahari da ita a rayuwata. Da wannan ƙasida na soma wannan harka a tsawon wa'yannan shekaru da na gaya maka. Insha Allah.
To a yanzu mun tsinci kanmu a wani yanayi da ƙungiyoyin sha'irai suke yawaita a jihar Kano da ma wajenta.
Na'am.
Mu ce arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Kuma duk wanda ya san Malam Tijjani Warure ya san ya yi gwagwarmayar ƙungiyoyi.
Gaskiya ne.
Kafin mu je tambaya ta gaba, ko kana iya tuna sunayen ƙungiyoyin da kai a baya, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Nakan tunawa na yi ƙungiyoyi kamar irin a ƙungiyance na haɗe. Farko in ban manta ba, na yi bayan ita Nurin Nabi, na ziyarci zaman ƙungiyar Huddamun Nabi wacce take Sagagi. Bayan ita kuma ina tunanin na zauna a ƙungiyar Usha'un Nabi ita ma. To wa'yannan dai su ne manyan ƙungiyoyi da zan ce na halarci zama a cikinsu. Kafin kuma daga baya in ware in koma kalmar da na gaya maka, kai kaɗai gayya. Ko da yake ina cikin kai kaɗai gayya kuma ina ziyartar wa'yannan ƙungiyoyi. Yawwa, haka ne.
To a yanzu kuma a cikin wace ƙungiya ake?
A yanzu kuma to zan iya na rage maka a haka. Na farko an yi ƙungiyoyi da aka kafa kamar a faɗin Kano. Na farko akwai Inuwar Sha'irai. Ina ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar Inuwar Sha'irai. Daga ƙungiyar Inuwar Sha'irai wacce Sidi Abba ya kalla yake jagoranta. Daga ƙungiyar Inuwar Sha'irai kuma na yi ƙungiyar Lajinatu Shu'ara'u ta Alhaji Bashir Ɗan Musa kenan. Wacce kusan mu ne muka zamto cewar wa'yanda ma muka zama jagorori da muke juya wannan ƙungiya a wannan lokaci. Yanzu kuma ina cikin katafariyar ƙungiya wacce da a matsayinta tana matsayin ƙungiyar da'irar matasan sha'irai jihar Kano. Da abin da ake kiran ƙungiyar kenan. A lokacin da take da'ira, Auwalu Gawuna shine ya jagoranci wannan ƙungiya. Ya gama shekarunsa, sai Halifa Faruku shi kuma ya jagorance ta. Yanzu kuma sai ƙungiyar ta canja salo ta koma Majalisar Sha'iran Jihar Kano. To a haka ake tafiya Kuma in Allah ya yarda, a cikin wannan ƙungiyoyi da nake gaya maka, muna ɗaya daga cikin shuwagabanni da muke tafi da ayyukan waƴannan ƙungiyoyi. A yanzu dai haka ba wata ƙungiya da nake zaune da ita a ciki in dai ba Majalisar Sha'iran Jihar Kano.
Wannan ƙungiyoyi da ake ta yi, wasu sukan ga cewa anya ba za su haifar da matsaloli ba a da'irar sha'irai, a ce wannan yayi can, wannan yayi nan, wannan yayi nan.
Na'am.
Me yasa ba ta zama ƙungiyar gaba ɗaya guda ɗaya bace ba?
Sai abin da muke fata kenan. Abin da muke fata kenan. Insha Allahu a je a dawo, mu matasa ne a cikin wannan sabgar. Wannan ƙungiya da aka kafa, in Allah da muke cikinta, za ta zamto, za ta zama cewar sai ta limar da kowane mutum, ko in ce maka sha'iri ko ba sha'iri ba, a cikin wannan tafiyar in Allah yadda. Ni abin da muke tunani a haka kenan, in Allah yadda haka muke hari. Sai kowa ya zo an yi tafiya ta Majalisar Sha'irai da shi.
Allah ya tabbatar haka, annabi ce ai. Sai daga fasan da aka fara kasida zuwa yanzu an yi kasida guda nawa?
Ai wannan kamun tambaya mai nauyi, malam. Ni dai nakan rubuta ƙasidu idan na rubuta, amma a dai adadi ban iya ce ba, zan iya ce ma ga adadinsu ba.
A ƙiyasi fa?
To ai a ƙiyasin ma ba lallai in iya ce ma. Zan iya gaya ma ko su zama ba su kai haka ba ko sun fi haka. Amma dai ina auna maka, a auna cewar daga wannan shekarun da na faɗa, 37 zuwa da takwas ko da shida zuwa yau, in Allah ya yarda dai a duk shekara, banda irin yanzu da abubuwa suka zo suka hau kai, a irin baya dai a kowace shekara za a ce a samu a taƙaice a yi ko guda 10 a irin shekaru na baya, banda yanzu da nauye-nauye Yawwa, to shine.
abubuwa suka yi yawa.
Amma dai a ƙiyasin ƙiyasta ma zan iya ƙiyastawa su fi haka, zan iya ƙiyasta kuma ba su Yawwa.
Haka yake. To, duk sha'iri yana da kasidu, amma kuma akwai wanda ake ce mata bakan damiya.
Gaskiya ne.
To wace ce bakan damiya, Malam Tijjani Warure?
To she ni dai abin da na ajiye a duk lokacin a can baya, a duk lokacin da na yi ƙasida, duk lokacin da na yi ƙasida na ga al'umma suna santa, ana wannan ɗinta sosai. To in Allah da ni dai abin da nake ajiye a gurina ita ce bakan damiyata. Yawwa. Duk shekarar wadda ta zo da haske kasida, to ni ita na ajiye, ita ce bakan damiyata.
To a yanzu da yake shekaru sun yi yawa, kamar yadda ka faɗa, uzurai sun ƙara taruwa.
Gaskiya ne.
In ka zo kana majalisi na kasidinka, wacce ce a kasidin kake ji jama'a sun fi son nata?
To, a yanzu abin da mutane suke kai ƙasidu ne dai guda biyu zan iya gaya maka, duk inda kuma na je in ma ban yi su ba ko na yi ɗaya ban yi ɗaya ba, sai an ce sai ka yi kaza. Akwai ƙasida ta ta maulidi, akwai ƙasida ta ta Sayyida Aisha. To su ne nake ganin cewar duk inda na je taro, in dai ban yi wa'annan ƙasidu ba, ko ɗaya na sai an ce sai ka yi kaza.
To a cikin su lallai akwai bakan damiya ko su zama duk bakan daman.
Allah ya gata.
To sai a rera mana ɗaya daga cikin tamfa da jiya take.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wace zan zaɓa na yi ne?
Eh, a zaɓi kowane, ai duk sai a rera ma a zaɓa, fara da guda ɗaya.
To bari in soma maulidin. Marhaba da watan da muke bikin maulidi. Ato bismillahi ya Allah, Allah jalla jalala, domin azumi da sallah, maimaita mun bikin maulidi. Ya Allah kai salati a gurin baba ga fati, wanda shi na wa baiti, manzan Allah adam maulidi.
Wannan nake gani tana ɗaya daga ciki.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To, wannan wani saƙo ne a cikin ita wannan ƙasidar?
Ita wannan ƙasida, saƙon da yake cikinta, ina isarwa da mutane girman wannan wata na Maulidin Manzon Allah, sabida a cikinsa ne aka haifi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saƙon da nake isarwa da mutane akan ta kenan, idan na tashi ina yin ta, ina gaya wa mutane cewa girman Manzon Allah, sannan ga abubuwa da suka faru wasu daga ciki a lokacin haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Watan da aka haifi
To ni dai a nawa ɗan ƙaramin sanin shi abin da nake
Eh, gaskiya ne. To, mu koma ƙasida ta biyu, ita ce Aisha ya Aisha.
Na'am. Waƙar Gaskiya.
Yawwa.
Aisha ya Aisha, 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 matar annabina. A farko da Allah nake so na fara, yan wasu baituka nake so na tsara wa matar Mujtaba Sayyidi Ɗaha Nura, Aishar annabina. Aisha ya Aisha, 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 matar annabina. Sallama nake gare ka ya shugabana. Salama
Salamu alaiki Aishatin nabiyyu.
Uwar muminai mata a gurin Zakiyu, ‘yar babban gida, saniya mai kyawun hali, Aishar annabina. To alhamdulillah.
To, Allah ya saka da alheri. Amma wannan kasidar, wani idan ya tsayi yana sauraron ta sai ya ce kamar ya san karin waƙar.
Na'am.
To ya ina ka samu wannan karin?
Alhamdulillah. A zuciyata na ji ce za a yi min wannan tambaya. To ita wannan ƙasida an yi ta ne lokacin wani fim da aka yi na Hausa. Aisha sunan fim ɗin. To lokacin da aka yi fim ɗin, waƙar ta samu karɓuwa. Duk inda ka je sai ka ji ana wannan waƙar. Ni goyi ƙasidar ana wannan waƙar a lokacin. Duk inda ka je sai ka ji ana yi. Mu kuma a wannan lokaci abin da muke gani, kasancewar mu sha'irai na Manzon Allah, a ce an ɗauki wata waƙa da bata shafi irin fagenmu ba, sai mu dinga jin kishi a gurinmu. Sai na ga cewar yaya za a ɗau wannan waƙa ana ta tayinta ta zaga gari ko ina, kowa yaro ƙarami babba ita yake yi. Sai na ce to bari in juya ta ni kuma ta koma yaban Manzon Allah.
Wane mutum?
To wallahi shehi, tun daga wannan tsawon wannan lokacin zuwa yanzu, ni dai ina tunanin lokacin da aka yi wannan fim ɗin da nake ma magana, tsawon wannan lokacin zuwa yanzu na san ya fi shekara 20. To ta kanta wannan ƙasidar ta fi shekara 20 tun daga wannan lokacin har kawo yanzu. In dai na je majalisi in ban yi ƙasidar Aisha ba, to wallahi ba a yi majalisi ba wasu a gurinsu.
Subhanallah.
To dalilin da ya sa na ɗauki wannan ƙasida na juye, Allah kuma ya karɓe ta.
Allah ya karɓa. Haka yake.
To alhamdulillah.
Idan na fahimta ko na iya tunawa, ita wannan waƙar ta Aisha asalin ta Sadi Sidi Sharifai ce.
Ƙwarai da gaske.
Kuma na san shi ma sha'iri ne.
Ƙwarai da gaske.
Bayan kasancewarsa mawaƙi a industry, kuma mawaƙi sha'irin yabon Annabi ne.
Ƙwarai da gaske.
To ban sani ba mece ce alaƙar ka da shi kafin waƙa ko bayan waƙar?
To alhamdulillah, lokacin da na yi ƙasida, Allah ya sani ba ni da alaƙa da Sadi Sidi Sharifai, amma an kai masa ƙasidar, ina ta neman iganni, ina ta neman iganni, ba mu haɗu da shi ba sai daga baya. Kuma ba na mantawa, daga bayan ma haɗuwar da muka yi da shi ba wai haɗuwa ba ce cikakkiya ta Isan ni, amma iya ƙoƙari ina son a kani mu yi mu'amala, ya ji daɗin abin da na yi. Sannan haɗuwar ba ta samu ba sosai. Ba na mantawa sai wata shekara, to kusan dai ya fi 10 zan iya cewa, muka haɗu da shi a maulidin wata katafariyar ƙungiya da ba na manta da ita, ko in ce ni ma ina cikinta, Raudatun Nabi, unguwar Ayagi. Mun haɗu da shi a wannan gurin da kansa, da kan a kira na mai gabatarwa yana gabatarwa cewar sunayen sha'iran da suke ciki, isa aka kuma kira na a wannan lokacin, ita da Allah ko zan yi ƙasida kar in sauka ban masa ƙasidar Aisha ba. To kaji dalili, kaji abin da ya faru.
Lallai kam. Haka yake.
To alaƙar a nan ta daɗa ƙulluwa a wannan maulidi na ƙungiyar Rauda da ake gabatarwa a unguwar Ayagi.
Na'am. To sai dai wannan tsawon shekaru da aka kwashe ana yi, mun ji kayi kasida da ta shafi maulidin Annabi, akwai kuma a cikin yabon Annabi da kai bayan ta maulidi, tun daga shi an yi ta matarsa na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ya kamata a ƙara ɗauko wata guda ɗaya a ƙara rera mana.
Ya baban Fadima, ya angon Dija, a farko ya Rabbana mai ji da gani, Rabbana taimakar ni ilahuna in yaban angon Dija. Salati ya Rabbana ƙara wa nabina annabi ya ɗan Amina ya angon Dija. Hayya manzo shugaba wajen kyau kai ne gaba, kai ne gaba shugaba ya angon Dija. Ya amanar Allah ba wani mai ja da kai, dan matsayi dan isa ba wanda kai ya kai. Allah ya aiko da kansa a gaishe da kai ya angon Dija, baban Fadima, ya angon Dija.
Na'am. To sai dai ban sani ba, a cikin inda aka jajje a halin yabon Annabi, kamar da ina da ina aka jajje garuruwa?
To, na farko harkar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dai cikin Najeriya, zan iya cewa na farko zan fara da maƙotana Jigawa, Kaduna, Bauchi, Jos, in kai nan yamma Katsina, Gusau, Zamfara kenan ko? Sokoto, Birnin Kebbi. In na fita waje zan iya ce ma na shiga Nijar. Ban taɓa shiga Nijar ba sai ta dalilin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To su ne wa'annan inda zan ce na je dalilin ko in ce na an gayyace ni kai sabga ta yabon manzon Allah.
Yabon.
Sai kuma in na sake tsallaka shi kuma wannan babban bango ne za a ci, ziyarar manzon Allah. Kaga shi ma na shiga, na shiga garin Maka, na shiga Madina, duk na yi yaban Annabi a ciki sallallahu alaihi wasallam. To wa'in amin saboda arzikin
To a ƙarshe sai dai menene burinka a cikin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Burina a ciki har gobe ba zan sake gushewa ba, in sake koma in ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda na ziyarce shi a baya, in sake karanta masa baitoci na yabansa da na yi da yaban 'ya'yan gidansa sallallahu alaihi wasallama.
To a ƙarshe sai dai wani saƙo kake da shi ga sha'irai da kuma masu sauraron sha'irai?
To, saƙona ga sha'irai na farko, da abin da za mu dinga yi don Allah, na farko kenan. Na biyu shine wannan harka ba abin yarwa ba ce mu a gurinmu. Wallahi shi kamar yadda nake gaya maka, tsawon wannan shekarun da Na kwashe a cikin wannan sabga, ni ban taɓa ganin ci baya ba sai ci gaba a cikin harkar yabon Manzon Allah. To yasa nake yi wa 'yan uwana sha'irai kira su riƙe wannan harka, ba a bar wasa ba ce da gaske. 'Yan uwa kuma da suke sauraron mu, su da suke sauraron mu, abin da muke nema a gurinsu, duk lokacin da muka yi ƙasidu aka same mu da kuskure a ciki, a zo a ba mu shawara domin mu gyara. Yanzu ba zan, ko da yake duniya ce take kallon mu, ba zan iya wannan ba. Kamar yanzu kai mai wannan bidiyo nawa da kake da muke wannan tattaunawa da kai, nakan faɗa a harkar yabon Annabi, idan na ganka na ina samu nutsuwa, ina kuma firgita kar in yi kuskure. Kai malami ne na ƙasida, yawwa, kai malami ne na ƙasida, shi za ko da yaushe ba ma son idan kuna guri mu yi kuskure, saboda in muka biya lafiya lau muka tashi muka tafi, to duk inda muka je da ƙarfinmu muke zuwa, saboda mun yi a gurin manazarta waƙoƙi ba su ji mu da kuskure ba. To shi sa nake kira da cewar al'umma da suke kallon mu ke gabatar da majalisanmu, dan Allah idan sun ga mun yi wani kuskure su zo su gaya mana. A waƙe ne ko a mu'amala aka ga mun yi kuskure, a zo a gaya mana. In Allah ya mu masu karɓar shawara ne.
Alhamdulillah, Malam Tijjani, duk da dai Malam Tijjani ya taɓa ni a ƙarshe. To na gode, ɗalibin sha'irai ne. Mun gode, Allah mai da ka gida lafiya.
Allah ya sa.
Mun gode, Allah saka da
To na gode ni ma, Malam Buniya, Allah ya saka da alhairi. Allah ya ninka sutura.